Kwal akan can tudu, saboda lokacin da aka zo sallah, ko wane ne kai, ko liman ne kai, ko gwamna ne kai, ko sarki ne kai, ko waye da waye da waye, in ka zo masallaci kuma ka zo gaban malakutin da ya fi na kowa. Shi Imam Sha'arawi, Allah ta'ala ya ji kansa, ɗaya daga cikin manyan malaman da malam yake sauraron su fiye da kowane malami. Yana tashi ƙarfe 3n dare, akwai tashan Annas tana saka Sha'arawi, wannan shirin nasu baya wuce shi, sai ya saurari shi, yana gama ya ce Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. To duk gaba ɗaya Allah ya ji kansu da rahama. Imam Sha'arawi yake cewa idan muka zo masallaci, duk abin da muke da shi na muƙami da ilimi da koma menene, muna cire shi ne tare da takalminmu. Kana cire takalminka, to ka cire muƙaminka, saboda yanzu za ka shiga gidan wa, ɗakin wa, malikil mulki. Saboda haka sai yake cewa sai mu cire takalmanmu da abin. Saboda haka shi sa ba a son a yi wani abu wanda wani zai ji cewa shi na musamman ne, shi shi kadai ne, shi kaza. A ce inda wasu mutanen a tare da shi babu laifi, sai zama na wato an yi wannan. To ina kuma idan aka zama inda liman yake kuma yayi kasa ba kwari, sai aka ce shi ma bai halatta ba, shine saboda a cikin an wulaƙanta liman kenan. Duk kuma ga mu a sama, shi kuma yana can kwari ana abin nan ɗinsa. Amma in ya zama wani dalili ne da liman yake so ya nuna wa mutane yadda ake gudanar da wani rukuni na sallah, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai saboda ka zai iya hawa kan wani abu don mutane su gano shi, ya ga yadda su ga yadda ake yin ruku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai dai aka ce hakan ba zai zama wani abu da za a yi ta maimaita shi ba, domin wannan din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa sau ɗaya ita bai. Saboda haka ba koyaushe ne za a zo ana ta a wato aiwatar da shi hakan nan. قلت وأخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة قال أخبرنا الأعمش عن إبراهيم عن الهمام قال صلى بنا حذيفة على دكان مرتفع. حذيفة yayi mana sallah akan wani tudu, ya hau kan wani dakali. Fasajada alai, sai sujjada. Fajadhabahu Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya jawo shi. Fataba'ahu Hudhaifa, sai Hudhaifa ya biyo shi. Falamma qada salata, da ya idar da sallah, qala Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya ce alaysa qad nuhiya an hadha, ba an hana yin irin haka ɗin nan da kai ba? Fa qala lahu Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce alam tarani qad taba'tuka, ya ce ba gana biyo ka ba dan yi musu ba. Sai aka ce to a can Hudhaifan shi ya janyo abin nan Ammar, to a nan kuma aka ce shi yayi, sai aka ce eh shine yayi shi abin ya faru a kansa, ya manta yayi. To kaga ai kai ma in aka yi sai ka kuma bai kamata kai ka manta ba. Saboda haka da ya ga shi yayi an gyara masa, da ya ga wani wanda yayi shi ma shine aula min babi aula yayi wa wani gyara, saboda shi ma yayi an gyara masa. Qultu, malami ya ce wala waqafa al-ma'mum ba'idan anil Imam, da mamu zai tsaya nesa da liman, wa huma fi masjidin wahidin, amma suna masallaci ɗaya, jaza, ya halatta. Salla Abu Huraira ala saqfil masjid bi salati al-imam, Abu Huraira yayi salla, ya hau kan rufin masallaci yayi salla, ya bi kuma limamin sallah. Qala al-Hasan la ba'sa an tusalli wa bainaka wa bainahu nahrun, ce ba laifi in kayi sallah ka bi liman, tsakaninka da shi akwai wato ainihin kogi da mai wucewa. Wa qala Abu Mijlaz, Abu Mijlaz ya ce ya'tammu bil imami wa in kana bainahu tariqun, zai iya yin koyi da liman ya bi shi koda a tsakaninsu akwai hanya, au jidarun ko wani bango, idan sami'a takbir al-imam, inda yana jin kabbarar liman. Wa jawwaza Ata an yusalli bi salati al-imam man alimaha wa in ba'uda. Ata bin Abi Rabah shi yana ganin in dai mamu yana jin abin da liman yake yi, to yana iya ya bi shi sallah ko da tsakaninsu da liman din akwai nisa. Wa ajaza Shafi'i wa idza jama'aha masjidun wahid. Imam Shafi'i ce in dai a masallaci ɗaya ne, suna cikin masallaci da ma'budul imami anil ma'mum, ko da shi liman din yayi nesa da inda mamu yake. Wa ikhtilaful bina'i bainahuma, ko da akwai wasu gine-gine a tsakaninsu, idza alima salatal Imam, In dai ya san me liman yake gudanarwa na sallah. Wa in kana fi sahara, idan ba a wani filin Allah ta'ala ne, fa ajaza, ya ce ya halatta, idan kana bainahuma 300 zira, in dai tsakanin su bai wuce kamu 300 ba. Dira shine wannan, shine ma'aunan shari'a. Shari'a tana da ma'aunanta da take auna nauyi, abin nan a ce abin nan nauyin abu kaza mithqal dhahab, mithqal 20, ko kuma akwai abin da ake wato auna yawa, kama a ce sa'i, a ce mudu, a ce wusuki. Wannan ma'aunai ne na shari'a. To akwai abin da kuma shari'a kuma take auna faɗi da tsawo, shine a ce zira'i. Kafin zira'i akwai ɗani ko shibir. Kafin shibir ma akwai anmula. Yace lam yakhruj minha qaida anmula, bai fita daga ciki ba ko da kwatankwacin tsawon gabar ɗan yatsa guda ɗaya. Sai bayan shi kuma sai a zo shibir, ɗani ɗaya, sai kuma a zo zira, kamu da ake yi da abin nan, sai kuma me, sai gaba ba shine a buɗa, mutum ya buɗe hannayensa. Wannan shine wato abin nan. To ya ce in dai bai wuce 300 zira ba. Wa in waqafa fi darin mamluka yushtaratu ittisal as-saf min al-masjid bil mulk. Idan kuma ya zama yana gidansa ne ko yana wajensa ne a zaune, to sharadi shine ya zama wato sahu ya kai inda yake din, inda gidan nasa yake. Saboda me? Saboda wato abin nan, kada ya zama mutane suna zaman su a gida ko suna zaman su a shagon su su yi sallan su. Wannan zuwa masallacin yana da amfani da yawa, bayan kai da kanka ma amfanin da zaka yi cewa kasratul khuta ila al masjid, takun da zaka samu na lada da goge zunubai da zaka samu zuwa masallaci. Baya ga wannan kuma kaga zaka zo ka haɗu da ƴan uwanka, zaka zo ka ji karatun alqur'ani, zaka zo ka gaisa da abubuwa da dama wanda mutum zai wato ainihin amfana.
Waɗanda suke bin sarkin sallah akan mintuna a kasuwa, haka liman da mamu suna sallah, su suna kan gefen sa, suna kan sama suna sallah, su liman da mamu suna.
To ai shine aka ce in dai limamu yana sama, shi ba yi maganar sa. Amma abin da yake akwai, ai mun karanta abin nan, salatul mar'i khalfal Imam. To kaga wannan zai zama sun yi sallah ba cikin sahu ba ke. Cikakken sallah kuma ta jami'i shine ka je ka jona sahunka. Wa yajuzu an yaqifa al-mamu fi rahbati al-masjid aw kana bainahuma ha'il, fa in zada 'alayha, idan ya karu akan kamu 300, aw kana bainahuma ha'ilun min bina'in aw jidarin lam yajid, ko kuma ya zama akwai abin da ya kare shi ya shiga tsakaninsu na gini ko kuma wani bango, hakan bai halatta ba. Wa yajuzu an yaqifa al-ma'mum fi rahbatil masjid, ya halatta kuma mamu ya tsaya a cikin farfajiyar masallaci, aw fi mawatin bi janbihi, ko kuma wani guri da yake gefen wani dan fili da yake jikin masallacin a gefe. Wa yusalli bi salatil Imam, ya bi liman sallah fil masjid, a masallaci. Wa in lam yattasil bihi saf ala 300 zira, ko da sahu bai hada da sau ba tsawon wannan lissafin da aka fada. Wa in waqafa fi darin mamlukatin yushtaratu ishtirat ittisal saf min al-masjid bil mulk. Shine abin da aka faɗa cewa idan kuma ya zama wato ainihin ya kai sahun yana gidansa ne, to sharadi shine sai ya zama in yana gidan nasa ma ko yana kantinsa ko yana ina ne wajen zaman sai ya zama sahu ya kai, shikenan sai ya zama wato ainihin ya bi wannan sallah din. Da sauran lokaci. Kuma babin yana da yawa, sai mu tsaya. To wannan dai babi ne mai babu man huwa aula bil imamati ko? Babin da yake magana akan cewa waye yafi dacewa ya limanci. To haka nasoshin shari'a suke. Haka nasoshin shari'a suke. Kana cikin abu sai ka ga an kawo maka wani nasi wanda kamar kai ake magana da shi. Haka Qur'ani da to wanda ya saukar da su ai ya san jiya, ya san yau, ya san gobe da duniya har ta tashi. Shi yasa wani lokaci in kana karanta Alqur'ani ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ka zo ta kan aya sai ka sunkuyi da kai. So zaka ji kamar kai ake magana. Ba an ce wani ya ja abokinsa ya ce lalle lalle ya zo su je wajen tafsiri ba.
Da ƙyar ya ribace suka tafi wajen tafsiri. Aka je aka yi karatu, aka yi tafsirin Alƙur'ani, aka dawo. Washe gari sai ya zo ya ce masa, to yau za mu koma wajen tafsirin. Ya ce wallahi ba zan koma ba. Ya ce ya ba za ka koma ba? Ya ce wallahi ba zan koma ba. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi jiya mai tafsirin nan sunana ne kawai bai kira ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.